Girma ya fara zuwa miki. I'm telling you.
Baba, sannu da zuwa.
Ina yini?
Nafisa, Wannan fa?
Na? Baba, saurayina ne wanda nake son aura ne.
Yanzu ke har da kalan wannan elders dattawan nan kike tarawa?
To, ina ruwanka?
Amma dai kin san wallahi ba ajinki ba ne wannan. Ina laifin ki ringa yi da gayu irin mu.
Ana maganan kuɗi.
Waje.
Wancan gidan da ka je kana tayawa ba salama maka ba ne?
A ai ka san da yake wannan gidan yan haya sun yi yawa. To gaba ɗaya ya lalace sosai gaskiya. Na fi son in samu dai sabon gida in saya. Ina son in mallaki na kaina ne yanzu.
Amma kuma na ga kana ɗaya daga cikin waɗanda suke mazauna gidan. Saboda haka kana ɗaya daga cikin wanda suka lalata gidan kenan. Me yasa ba za ka sayi gidan ba ka gyara shi ya dawo sabo?
A ka san gidan haya, musamman in dai zaman mutane da yawa ne, ba a kula da shi. To ko da ka yi renovating ba zai wani daɗi ba gaskiya. Gwara dai ka samu sabon gida wanda babu wanda ya haya a ciki, in ka saye shi ya fi a ce ka yi renovating ya zama kai ka fara zama a ciki.
Naga wannan gidan na ga a hannuna yake ai. Nawa ne.
Eh to, sai a sayar min mana.
A ba na sayarwa ba ne.
To ma ba a sayar min ba, ai an san dai zan iya kama haya ko?
A'a, an riga an yi ciniki. Kuma kaga kai ko ma ba a yi cinikin ba ma, kaga ai ba zai yiwu a ce an sayar maka da shi ba.
To ai na ga dillalai da yawa ma masu gida wanda za su ce ba na sayarwa ba ne kuma suna zuwa su kama haya.
Eh, ba za a yi haka ba. Maganar ta kama haya ba taso ba.
Baba, kana so ka sayar da gidanmu ne?
A ba wannan gidan ba ne. Eh, wani gida ne da yake hannuna. Kin san da yake ana ɗan harkar dillanci. Eh to, duk muna haɗewa da shi.
Kai ma kana harkan sayar da gidaje kenan.
Ƙwarai, ina harkan gidaje, a can muke haɗewa. Ai babanki ya iya kasuwancin gidaje. Wallahi yana ba da haya sababbin gidaje duka za ki ga samu a hannun shi. Wallahi tallahi. Babban dillali ne. Yanzu za a sayar min ko?
Na'am.
Za a sayar min kenan.